Tsaro mai kau da tsoro.
A cikin shirin, wasu daga cikin ɗaliban Najeriya fiye da miliyan 1.500 da suka amfana da shirin bayar da lamunin karatu na gwamnatin Tinubu suna fatar ganin ɗorewar shirin ta yadda na baya ma za su amfana bayan sanar da raba naira biliyan 206 ga ɗalibai da asusun ya yi a shekaru biyu.
Alhamdulillah, NELFUND babu abin da zamu ce sai dai godiya ga gwamnatin tarayya bisa wannan tagomashi na arziki da suke wa student.
Duk ragowar ɗalibai da suka ci moriyar wannan tsari, na san su ma sun ji daɗin shi, kuma ya taimake mu gaskiya baki ɗaya.
Ginin gidaje 136 a Tudun Biri a jihar Kaduna na daga cikin ayyukan Shugaba Bola Ahmed Tinubu a wannan yanki da zummar farfaɗo da garin bayan ibtila'in da ya auku.
Wannan aikin haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wannan gari na Tudun Biri, abin ban sha'awa, daga yankin karkara ya zama ƙawataccen birni.
Akwai kuma bayanai daga wani tsohon soja ɗan jihar Kebbi kan yadda biyan haƙoƙin shi kan kari ke taimaka masa wurin gudanar da rayuwa ta yau da kullum ba tare da matsala ba.
Ta ɓangaren labarai kuma za ku ji cewa sojojin Najeriya sun yi raga-raga da 'yan ta'adda sama da 80 a jihar Borno. Shugaba Tinubu ya ce Burtaniya na da matuƙar muhimmanci wajen yaƙi da ta'addanci da Najeriya ke yi. Haka ma za ku ji cewa rundunar sojin saman Najeriya ta amince da biyan albashin watanni 12 ga iyalan jami'anta da suka mutu.
Sai a biyo mu. Jama'a, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri ne da ke fayyace muku faɗin tashin da dakarun Najeriya ke yi domin samar da tsaro a jihohi daban-daban na ƙasar da ma ci gaban da ake samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsaro Mai Kau da Tsoro shiri ne da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawallen Muradin ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wajen samar da tsaro da kuma ƙoƙarin da hukumar kula da fanshan sojoji ke yi wajen biyan haƙoƙin dakarun da suka yi ritaya ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Michael Abdulrahim, yayin da kamfanin Dutsen Kura Communications Limited ke tsarawa. Sunana Faruk Ahmad Kafin Hausa. Madalla. Ukashatu Ibrahim Wakili zai buɗe mana shirin da labaran duniya.
Sojojin Najeriya sun yi raga-raga da 'yan ta'adda sama da 80 a jihar Borno. Shugaba Tinubu ya ce Burtaniya na da matuƙar muhimmanci wajen yaƙi da ta'addanci da Najeriya ke yi. Haka ma za ku ji cewa rundunar sojin saman Najeriya ta amince da biyan albashin watanni 12 ga iyalan jami'anta da suka mutu. Ga labaran bi da bi. Sojojin rundunar Operation Haɗin Kai sun daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka kai a Malam Fatori, jihar Borno, a arewa maso gabashin Najeriya, inda suka kashe sama da 'yan ta'adda 80 ciki har da manyan kwamandojinsu. Wannan na ƙunshi ne a wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar Sani Uba ya fitar, inda ya ce harin ya faru ne da sanyin safiyar Laraba, kuma sojoji sun shirya tun kafin zuwansu. Sanarwar ta kuma ce an kashe manyan jagororin 'yan ta'adda uku ciki har da Malam Abdulrahman Gobara, lamarin da ya raunana tsarin jagorancin 'yan ta'addan a yankin. Rundunar ta tabbatar da cewa yankin na ƙarƙashin kulawarta, tare da roƙon jama'a su yi watsi da jita-jita maras tushe, yayin da take ci gaba da kai hare-hare domin kawar da 'yan ta'addan baki ɗaya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya roƙi al'ummar musulmin Najeriya su ci gaba da aiki da darussan da suka koya a cikin watan Ramadana, Shugaban ya kuma taya musulmi murnar sallah ƙarama tare da buƙatar su ƙara ƙaimi wajen nuna kishin ƙasa da taimakon juna. A wata sanarwa da mai ba shugaban na Najeriya shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, Bola Tinubu ya ce akwai darussa masu yawa da za a koya daga watan azumi, ciki har da tsoron Allah, tausayi, juriya da haɗin kai tsakanin al'umma. Ya kuma buƙaci musulmi su riƙa taimakawa mabukata ba tare da la'akari da addini ba, domin ƙarfafa zaman lafiya da zumunci tsakanin 'yan Najeriya. A nan kuma, yayin ziyarar kwanaki 3 mai matuƙar muhimmanci da ya kai wa Sarkin Ingila, Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Burtaniya na da matuƙar muhimmanci wajen magance matsalar tsaro, musamman yaƙi da ta'addanci a yankin Afirka ta Yamma. Wannan na ƙunshi ne a jawabinsa a wata liyafar da Sarkin Birtaniya King Charles na uku ya shirya masa a gidan sarauta na Windsor Castle, inda kuma ya tattauna batun tsaro da Firayim Ministan Birtaniya Keir Starmer. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya na fuskantar ƙalubalen ta'addanci da ke da nasaba da yankin Sahel, kuma ƙasar na ɗaukar babban nauyi wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin. Ya ƙara da cewa haɗin gwiwa da Birtaniya zai taimaka wajen ƙarfafa dabarun yaƙi da ta'addanci da kuma inganta tsaro a ƙasar da yankin baki ɗaya. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya taya al'ummar musulmi murnar bikin sallah ƙarama tare da kira ga 'yan Najeriya su ƙara haɗin kai da ƙaunar juna. Wannan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da mataimakinsa kan harkokin yaɗa labarai Ahmad Ɗanwudil ya fitar, inda ministan ya yaba wa juriyar musulmi a lokacin azumi. Matawalle ya kuma buƙaci 'yan ƙasa su kasance masu ƙwazo da lura da al'amuran tsaro, tare da haɗa kai domin tabbatar da zaman lafiya da martabar Najeriya. Ministan ya kuma ƙara da cewa haɗin kai da kishin ƙasa su ne ginshiƙai wajen tunkarar ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta, tare da tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Rundunar Sojin Saman Najeriya, wato Nigerian Air Force, ta amince da biyan albashin watanni 12 ga iyalan jami'an da suka rasu yayin aiki domin rage raɗaɗin rashin da suka yi. Wannan na ƙunshi ne a cikin wani shiri da babban hafsan sojin sama Air Marshal Sunday Aneke ya amince da shi a matsayin wani mataki na inganta jin daɗin iyalan jami'an da suka mutu. Wata majiya daga rundunar da ta nemi a sakaye sunanta ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN cewa manufar shirin ita ce taimakawa iyalai wajen fuskantar ƙalubalen rayuwa bayan rasa wanda ke kula da su. An dai rawaito cewa shirin zai baiwa 'yan uwan mamaci na kusa damar ci gaba da karɓar albashi na tsawon shekara guda bayan mutuwar jami'in.
Ukashatu Ibrahim Wakili kenan ɗauke da labaran duniya kan lamuran tsaro a Najeriya da wasu ayyukan ci gaba na gwamnatin Tinubu. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna, Ahmed Mai Yaƙi, ya yi bayanai dalla-dalla kan manyan aikace-aikace da gwamnatin shugaba Tinubu ta aiwatar a jihar, wadda ke da tasirin gaske ga rayuwar al'ummar arewacin Najeriya. Ya ce yankin Arewa ya daɗe bai samu shugaba da ya yi ayyuka da ke taɓa rayuwar al'umma kai tsaye kamar wannan lokaci ba. Ga abin da yake cewa a zantawarsa da wakilinmu Sadiq Muhammad Fage.
Gwamnatin mai girma Ahmed Bola Tinubu suna aiwatar da ayyuka daban-daban a jihar Kaduna. Wasu an kammala su, wasu kuma suna matakai daban-daban na wannan aiki. Misali, akwai aikin wato gina gidaje da aka yi na Tudun Biri, wanda ibtila'i ya faɗa wannan al'umma sanadiyan jirgin sama mara matuki da ya faɗa a wannan gari na Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi. Gwamnatin tarayya ta gina gidaje a kusan 136 domin baiwa iyalai da kuma iyalan mamata da sauran al'umman wannan gari. Sun gina gidaje ƙawatattu, kuma jihar Kaduna ta samar da hanya mai kusan kilomita 6, ta samar da asibiti, ta samar da wurin koyon sana'a, ta samar da makaranta da kuma fitullun ƙawata gari. Wannan aikin haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu a wannan gari na Tudun Biri. Abin ban sha'awa, duk da dai abu ne na ibtila'i, sai a ce su gobaran titi ne, daga yankin karkara ya zama ƙawataccen birni. Banda gidaje da hukumar gidaje ta gina a jihar Kaduna domin a tallafa al'ummomi, wani an gina wa'innan gidaje a ƙaramar hukumar Igabi. Akwai aiki na APZ, wato wani yanki ne da aka samar domin fitar da amfanin gona saboda irin fa'idar da noma take a jihar Kaduna. Mafi akasarin kusan sama da kashi 60 na al'ummominmu manoma ne. Aka samar da wannan wuri domin cire haraji da manoma za su dinga biya kuma da fitar da amfanin gona. Shi ma wannan aiki a yankin ƙaramar hukumar Chikun, gwamnatin tarayya, wanda shine na farko da aka yi a yankin arewacin Najeriya.
Ta wace hanya haɗakar gwamnatin tarayya da jiha ke inganta tsaro ko zaman lafiya a wannan jiha?
To ka san batun tsaro abu ne da ya ta'allaka ne a wuyan gwamnatin tarayya. Sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suna cikin hurumin shugaban ƙasa ne. To tunda wannan ibtila'i ya samu yankin arewacin Najeriya da mu nan jihar Kaduna, mai girma gwamnan jihar Kaduna yake aiki da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan fannin tsaro da kuma sauran shugabannin jami'an tsaro, ake aiki kafaɗa da kafaɗa. Jihar Kaduna na ba da nata gudunmawa. Akwai batu na sufuri na motocin wato 'yan sanda na kota kwana da aka samar har guda 150, da kuma babura da kuma tallafi da ake ba wa su jami'an tsaro domin batun aiki na haɗa bayanan sirri da kuma sauran aiki da ake yi na zirga-zirga da sa ido, musamman a yankunan da ake da matsaloli na rashin tsaro. To wannan haɗaka da ake a ƙarƙashin tsarin samar da tsaro na jihar wanda ake kira Kaduna Peace Model, tare ake aiki da wayannan jami'an tsaro da kuma amfani da wato na'urar zamani, saboda batun tsaro yanzu ya wuce batu na kamar inda ake a da, dole sai amfani da kimiyya da fasaha.
Kana ganin ayyukan da Shugaba Tinubu ke yi na da muhimmanci ga makomar arewacin Najeriya?
Ai batun mahimmanci ga arewacin Najeriya ma baya misaltuwa. Musamman wannan hanya da na ce maka ya taso daga babban birnin tarayyar Najeriya ya biyo ta jihar Kaduna ya tafi Zaria ya tafi Kano. Hanya ne da yake da tasiri matuƙa ga al'ummar yankin Arewa, saboda hanyar jihar Kaduna ita ce hanya da za ka bi ka haɗe wannan titi ya haɗe da yankin arewacin Najeriya. Ta nan hanyar za ka zo ka yanke ka tafi Katsina, ko dai ka bi ta yankin Funtuwa, ko ka bi ta hanyar Ɗanja ka tafi Katsina, ko ka tafi Kana, ko ka tafi Maiduguri, ko ka tafi dukkan yankin Arewa ta wannan hanya. Saboda haka wannan aiki yana da tasiri ga yankin arewacin Najeriya. Wannan na baka misali ne, misali shi wannan APZ zone din na Free Trade Zone abu ne da ba wai jihar Kaduna ne kawai za ta amfana ba, jihohin arewacin Najeriya gabaki ɗaya za su amfana da wannan wuri.
Me zai tabbatar wa 'yan Najeriya ɗorewar waɗannan ayyuka da gwamnatin Tinubu ke yi?
Ai shi batun ɗorewan aiki yana samuwa ne idan gwamnati aka samu lokaci isasshe don aiwatar da wannan aiki. In aka yi gwamnati ta yi ɗan kwanaki ko watanni, tunda yanzu dududu zuwa ƙarshen wannan wuridi na wannan gwamnati zai ƙare ne nan da ɗan shekara ɗaya. Wasu daga cikin ayyukan nan bisa gaskiya ba za a kammala su ba. So ɗorewa wannan ayyuka kamata yi 'yan arewa tsaya su jajirce a goyi bayan shugaba Tinubu. In ya ci gaba da mulki, in Allah da wannan ayyukan za a yi su, za a kammala su cikin lokaci kalila.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna, Ahmed Mai Yaƙi. Jama'a, kuna sauraron shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin hoɓɓasa da gwamnatin tarayya ke yi da haɗin gwiwar gwamnonin Arewa da kuma ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro a sassan Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Janar Olufemi Olatubosun Oluyede. Har ila yau a cikin shirin muna tafa da tattaunawa da ɗaya daga cikin mazan jiya daga jihar Kebbi, Sergeant Faruk Umar Muhammad, wadda aka fi sani da Go No Go, wadda ya bada gudunmawarsa wajen tabbatar da tsaro a Najeriya na tsawon shekaru 35, kuma zai mana bayanin yadda samun haƙoƙin shi bayan yin ritaya ba tare da ɓata lokaci ba ya taimaki rayuwar shi.
BCN sahihanci na ku yayi ɗarin tsara ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa. Tasha ta
Madalla. Asusun bayar da lamunin karatu na Najeriya, wato NELFUND, ya bayyana cewa ya raba sama da naira biliyan 206 ga ɗalibai aƙalla miliyan 1.600 a faɗin ƙasar, tun bayan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta ƙaddamar da shi a shekarar 2024. Asusun ya ce ɗaliban sun fito ne daga manyan makarantu sama da 270 a wani yunƙuri na tallafa musu wajen ci gaba da karatu ba tare da fuskantar wata tangarɗa ba. Salisu Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban rahoton.
Sama da Naira biliyan 206 asusun bayar da lamunin karatu na NELFUND ya rarraba ga ɗalibai aƙalla miliyan 1.600 a faɗin Najeriya, ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta ƙaddamar da shirin a shekarar 2024 da nufin tallafawa ɗaliban da ke da burin karatu amma ba su da isasshen ƙarfi. Asusun ya bayyana cewa ɗaliban sun fito ne daga manyan makarantu sama da 270 a wani yunƙuri na taimaka musu ci gaba da karatu ba tare da fuskantar tangarɗa ba. A cewar jami'i daga asusun, Umar Muktar, bullo da tsarin wani mataki ne na gwamnati wajen rage matsin tattalin arziki da ke hana wasu ɗalibai kammala karatunsu.
Buƙatar mu shine dukkanin wani ɗalibi da yake matashi ɗan Najeriya da yake buƙatar ya yi karatu na gaba da sakandare, ko ya fara ko ya ci gaba, ko kuma a tabbatar bai fita daga tsarin karatu ba a dalilin rashin halin biyan kuɗin makaranta, ya zama hakan bata kasance ba.
Umar Muktar ya ƙara da cewa a ƙarƙashin wannan tsari babu kuɗin ruwa ko nuna ɓangaranci, domin abin da ake buƙata kawai shine cikakkun bayanan ɗalibai daga makarantunsu domin cin gajiyar wannan shiri. Wasu daga cikin ɗaliban da suka ci gajiyar shirin sun bayyana cewa tallafin ya sauƙaƙa musu a fannoni da dama, musamman wajen biyan kuɗin makaranta da kuma kula da rayuwarsu.
Sunana Mustapha Aminu Dabo daga Jami'ar Bayero. Gaskiya NELFUND ya taimaka min sosai bayan biyan kuɗin makaranta. Akwai al'amura da harkar yau da kullum, a abubuwan da ba a rasa ba, ko transport haka ko irin kayan abinci haka dai. Alhamdulillah, NELFUND babu abin da za mu ce sai dai godiya ga gwamnatin tarayya bisa wannan tagomashi na arziki da suke wa student.
Sunana Anwar Usman Hassan. Wannan tsari ya taimake ni ƙwarai da gaske, duba da yadda gwamnati ta biya mana kuɗin makaranta kuma take ba mu upkeep duk ƙarshen wata, domin dai a tabbatar da cewa ɗan talakawa da kowa da kowa ya samu dama ya yi karatu. Duk ragowar ɗalibai da suka ci moriyar wannan tsari, na san su ma sun ji daɗin shi kuma ya taimake mu gaskiya baki ɗaya.
Sai dai a ɗaya ɓangaren, masana sun yi nuni da cewa duk da amfanin shirin, akwai buƙatar ƙara tsaurara sa ido wajen yadda ake tafiyar da shi domin kaucewa matsaloli. Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari na Jami'ar Tarayya da ke Jigawa ya buƙaci gwamnati ta faɗaɗa shirin tare da inganta tsarin sa ido domin tabbatar da cewa tallafin na kaiwa ga waɗanda suka fi buƙata.
A kaucewa cin hanci da rashawa da wato sakaci da yin biris da dukkan waɗansu abubuwa da za su iya kawo cikas. Sannan hannu ɗaya kuma gwamnati lalle ta yi fito da wasu tsare-tsare na inganta rayuwar ɗalibai lokacin karatu da bayan sun gama, tunda an ce bashi ne, kaga akwai kyakkyawan tunanin cewa idan mutum ya gama karatun za a nemi ya biya wannan kuɗi. To kuma ka gama karatu baka koyi komai wanda za ka yi sana'a ba a makaranta, ko kuma baka samu aiki ba, kuma ta tabbata gwamnati ba za ta iya ɗaukan kowa aiki ba, to kaga akwai matsala kenan. Amma idan a cikin tsarin karatun an koya wa yara sana'a, kuma ya zama in an zo ƙarshe a ba yaran da suka koyi wannan sana'a jari, da kuma gwamnati sai ta ɗora su kuma akan hanyar da za su biya wannan basussuka.
Gwamnatin Tinubu ta bayyana shirin NELFUND a matsayin ɗaya daga cikin manyan manufofinta na bunƙasa ilimi a Najeriya, musamman ga matasa masu ƙaramin ƙarfi, domin tabbatar da cewa ba a bar kowa a baya ba. Shirin dai ya tanadi cewa ɗalibai za su fara biyan rancen ne bayan sun kammala karatu tare da samun aiki ko wata sana'a. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
Yanzu kuma sai sashenmu na 'yan mazan jiya. Sashe ne da muke tattaunawa da sojojin da suka yi ritaya ko kuma iyalan sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu a fagen daga.
Kaga can da in kana hita aikin soja, duk wanda ya hita da kuɗi ne da allowances ne da komi za a bashi. Akwai wani abu da muka kira parking allowances, wato sai ka zo ka shanye kayanka duk da ka gama, ko voluntary discharge ka yi Ko kuma unfit kai, medical unfit, shi muka nemi medical unfit.
Na'am, wato ko kai ka ajiye da kanka ko kuma wata lalura ta lahiya ta sa ka ajiye.
Ta lahiya ta sa ka, na'am. To kamar mu da yake a lokacin da muke don mu 63 NA ne, training ne daga tsoffin sojoji wayanda sun kai training daga British. To fansho kam gaskiya na yanzu sun fi samun kuɗi, na da ba su samun komai, don ko da ni ita da ke an samu 300,000. To ka gani ba haɗe da nan za aka ba miliyan 9, miliyan 10, miliyan 10 wani abu. Kuma duk ba su kai shekarun da mun kai ba, don mu mun yi yaƙin Biafra, mun yi yaƙin abin nan a Patana, West African, mu mun ka fara zama ECOMOG. To ka gani da ke lokacin abun na da nan su Brigadier Hassan Usman Katsina, su duk suna nan. To mun ka samu 300,000 uku an ka tsora bamu. Kaga na yanzu ko da aka ba miliyan miliyan.
Na'am.
Don haka in ma gyara za a yi, ya kamata a gyara ma tsohon sojoji na da wata ake ce ma 63 NA. Su aka kwara kuma su suka yi yaƙi. To ka yaƙi ka dawo ba a kashe ka ba ko an halbe ka kana da wuni. Akwai disable person wanda an kawa kawa, an kawa hannu, wani ido, wani dai kaza, wani dai gashi nan dai. To ka gani na yanzu sun samun fansho da walwala gaskiya.
To waɗannan sauye-sauyen da kake bayani a kansu, kana ganin suna da wani tasiri ga sojoji masu aiki yanzu da kuma waɗanda idan aka kwatanta da waɗanda suka yi ritaya wajen ƙarfafa musu gwiwa?
Kaga na da in kana hito ana kai ka military training school, da ka hito za a koya ma hand work, ko a kai ka Abeokuta ko a kai ka Iwo ka koyi sana'a. In ana gama sana'an nan wata 3, kana hitowa ana baka abin hannunka don kakka hito ka zama liability. Me aka ni da liability? Zaman banza wanda bai da aiki ne. Tsohon soja wanda ya fito irin na da ana koya mai, ko da shi shayin sai an koya ma shi, sannan kuma a baka abin hannun da zaka ci gaba da yi. To lalle in an kai haka ya zamanta mutum kan da shi hito ana koya mai sana'a, da ya hito ga sana'a da zai yi, bai zama liability ko ya zama dan washi ko kuma ya zama wani abu. Ya san dai da ya hito an ba shi kuɗi ne na aiki, kaga an ƙarfafa mai, zai zo shi kama sana'ar nan da ya koyo daga can wurin aikin soja, ko ya aje kaki ya aje bindiga, zai ci gaba da sana'a ta kuma yana samun abin da zai ci da kai ne da iyali ne.
To idan ka dubi yadda ka fara aikin soja har kai ritaya, wani irin ci gaba kake ganin an samu a yanzu a aikin?
To sauye-sauye dai babu abin da ya kawo shi illa dai yawan ilimi ne. Yanzu ilimi ya canza ko babu ilimi kamar na yanzu. Don na da ana ɗaukar mutum ko bai makaranta ba. Ka gani to bai ɗaya da wanda ya yi makaranta. Kuma zamani ya canza. Na da ko baka yi makaranta ba ana ɗaukar soja in dai ka isa kuma ka kai haji shekara 18, 19, 20, har 22 ana ɗaukar ka. To yanzu sai ka yi makaranta, ka yi ɗan secondary school ɗin nan zuwa sama. Sannan aka ɗaukaka. Sun yi kaɗan kuma su don yanzu babu manpower ma don ba su ishe Najeriya ba. Ya kamata a ƙara sojoji su zama wal abin nan.
Sergeant Faruk Umar Muhammad, wadda aka fi sani da Go No Go mai ritaya, tsohon soja daga jihar Kebbin, Najeriya. To da wannan muka zo ga ƙarshen shirin na wannan makon, sai a tara a mako mai zuwa don jin wasu rahotanni da hirarraki kan nasarori da dakarun sojojin Najeriya ke samu akan 'yan ta'adda, da kuma yadda jagororin rundunar sojojin ƙasar nan ke miƙa wa waɗanda suka yi ritaya haƙoƙinsu. Idan aka kasance tare da mu a mako mai zuwa da yarda Allah, za mu je jihar Borno domin tattaunawa da wani tsohon soja, sa'an nan mu je jihar Sokoto don jin irin ayyukan ci gaba da gwamnatin Tinubu ke samarwa a jihar da yadda ayyukan za su yi tasiri ga ci gaban arewacin Najeriya.
Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin wannan shiri. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa a nan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited wurin ganin shirin ya yi nasara, musamman Umar Ibrahim da Abdullahi Garba Jani, Faruk Ahmad Kafin Hausa ke fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin.